أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda a bayananmu da suka gabata na baya muka tattauna akan matsala ta istimna'i da illolin da yake haifarwa, wanda mun yi bayani akan illolinsa guda 20, sannan mun kawo magani da za a yi amfani da shi, sannan mun kawo wasu illoli su ma mun ba da magani da za a yi amfani da shi. To sai dai akwai wata illa guda ɗaya wacce a wancan bayanin mun kawo ta a cikin illolin ne amma ba mu tattauna a kanta ba, kuma matsala ce wacce ake yawan kawo mana complain nata. Wannan matsala ba kowacce ba ce face rashin jin daɗi yayin jima'i ko yayin saduwa ta ɓangaren mace wacce ta yi istimna'i ko kuma ɓangaren namiji wanda ya yi istimna'i. Wannan matsala tana samun mutumin da ya jima ne, mutumin da ya jima sosai yana wasa da gabansa yana fitar da maniyyi, ko kuma mace wacce ta jima tana wasa da gabanta ko amfani da wani abu har ya zama ta biya buƙatarta. To wannan matsala idan aka jima ana aikatawa, mutum daga baya idan ya zo ya yi aure zai zamana kana saduwa da mace amma za ka ce kwata-kwata ba ka jin daɗin saduwar, ko kuma mace ta ce namiji idan ya sadu da ita kwata-kwata ba ta jin komai. Wannan matsala istimna'i yana haifar da ita, kuma tana da wahala wajen yin magani ko kuma ana shan wahala kafin a samu maganinta. Amma matsala ce wacce idan mutum ya yi haƙuri, insha Allahu ana samu a rabu da wannan matsala kwata-kwata baki ɗaya. Sannan kuma ita dai wannan matsala tana haifarwa idan mutum yana aikata ta, ya zamana ko da ya zo ya yi aure idan ya sadu da mace zai ji bai gamsu ba, sai ya dawo ya yi wannan istimna'i ɗin sannan zai ji gamsuwa. Ko kuma mace ita ma idan ta yi aure, namiji idan ya sadu da ita za ta ji babu gamsuwa kwata-kwata har sai ta yi wasa da gabanta sannan take jin ta gamsu, buƙatarta ta biya. Wannan matsala ce wacce idan mutum ya jima yana aikata istimna'i take samunsa. Saboda haka na ga ya dace in ba da wata fa'ida wacce wanda wannan matsala ta same shi, in Allah ya yarda idan ya yi ƙoƙari ya bi wannan hanya ya yi amfani da wannan fa'ida na tsawon lokaci zai samu waraka, zai samu biyan buƙata. Wannan fa'ida abu ne wanda za a nema shi ne hulba. Za a nemo hulba garinta. Idan aka nemo garin hulba za a riƙa ɗiban cikin cokali babba, sai a riƙa sa ruwa kofi 3 sai a tafasa. Za a tafasa sosai sai a sauke ba sai an tace ba, sai a zuba a flas ana so a riƙa shansa da ɗumi ne ba sai ya huce ba. Duk lokacin da mutum ya zo sha zai ɗan sa abu ya juya saboda garin ya zama ya taso. Sai a raba uku a riƙa sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma, kofi ɗaya da daddare. Za a riƙa yin haka kullum har tsawon wata ɗaya. To insha Allahu in dai matsalar rashin jin daɗi ne yayin saduwa na mace ko namiji wanda aka samu sanadiyyar aikata istimna'i, za a samu biyan buƙata kuma za a samu waraka da yardar Allah. Allah ya sa mu dace, masu aikata wannan abu Allah ya shirye su, waɗanda suka daina Allah kuma ya sa sun daina har abada kenan ba sai sun sake komawa ba. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya. Sannan ‘yan uwa kar a manta idan ana amfana ku yi like, ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan tambaya ko ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu ta akwatin ajiye saƙonni ko kuma ta nambar mu ta WhatsApp. Sannan wanda yake son shiga group namu akwai link a description, zai iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.